Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. To ma sauraron mu, maganganun namu yau suna da matuƙar jan hankali, kuma maganganun namu suna da matuƙar ban mamaki, domin da zarar ka ji ko kin ji, abin zai matuƙar baki mamaki, haka zalika abin zai matuƙar baka mamaki. Hakan ne yasa za mu ce muku, ga waɗanda suke fara sauraron bidiyoyin mu ba sa jin shi daga farko zuwa ƙarshe, a yanzu ya kamata ku ji maganganun mu daga farko zuwa ƙarshe domin jin wannan labari namu. Hakan ne zai baku dama ku yanke hukunci akan abin da ya dace, domin akwai wanda suke yanke mana hukunci ba tare da sun tsaya sun ji wato ƙarshen labaranmu ba. Suna fara ji sai su yanke mana hukunci, kuma hukunci ba bisa adalci ba. A yanzu ya kamata ku tsaya ku saurari maganganunmu, domin maganganunmu suna da matuƙar jan hankali, kuma maganganunmu suna da matuƙar ruɗarwa, musamman ma akan labarin da za mu kawo muku game da waɗannan mutane kamar haka, wato da Khadija Mai Numfashi da kuma Sheikh Isa Ali Pantami. Me kuke tunani akan haka? Sheikh Isa Ali Pantami kowa ya riga ya sani cewa malami ne wanda ya sanu wato a faɗin Najeriya, kuma malami ne wanda ake ganin matuƙar ganin kimarsa, ake ganin darajarsa, ake ganin kamalarsa da mutuncinsa a faɗin Najeriya. Malami ne wanda za mu iya cewa tun kafin ya shiga harkar siyasa mutum ne wanda ake matuƙar ganin kamalarsa wato a faɗin Najeriya. Sai dai me, kamar yadda duniya ta sani, kuma kamar yadda ka sani, kamar yadda kika sani, wato akwai abin da ko me mutum zai yi ba zai taɓa burge ka ba. Akwai mutum da ko me mutum zai yi ba za ka taɓa burge wani ba. So rayuwa haka take, don haka ba za mu iya cewa wannan malami dole sai ya burge ka ba, ko mu ce wannan malami dole sai ya burge ki ba. Amma dai maganganu ne wanda ya kamata ce ka tsaya ka ji, domin maganganun za su yi matuƙar baka mamaki, kuma maganganun za su yi matuƙar baki mamaki. Shin kuna ganin cewa wannan malami ya dace ya yi soyayya da wannan jaruma? So, labari ne dai da ɗumi-ɗuminsa. Allah ya jarabci wannan jaruma da matuƙar soyayyar wato wannan malami, domin ta kamu da matsanancin sansa, kuma ta furta cewa za ta iya komai domin shi, za ta iya ba da komai na rayuwarta domin shi, domin ta ce ta kamu da son shi tun lokacin da tana ƙaramar yarinya, bata isa ta furta ba, sai yanzu ta ga cewa ya kamata ta furta soyayyar da take mishi. Jama'a, me za ku ce akan hakan? Sai dai kafin nan, ina mutane da suke yawan ɗaukar namba na su kira ni dangane da cewa suna so zan buɗe musu sabon YouTube channel? Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su suna su zama celebrities a faɗin duniya, su ma a san su a dinga neman su? Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga ya ga wanda yake buƙata zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye, ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp domin na buɗe mai sabon YouTube channel. Ga wanda yake da YouTube channel ɗin nashi kuma baya biya mishi buƙata yanda yake so, domin yi wa YouTube ɗin shi upgrading, wato ya dawo sabo ko kuma ya gyara shi dinga tafi da abubuwansa yanda ya kamata, zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp. Haka zalika, ina waɗanda suke harkar comedy ko ƙananan fina-finai ko kuma manya-manyan fina-finai? Ku sani cewa ku kanku dama ce a gare ku, ga wanda yake buƙata za a gyara mishi YouTube channel ɗin shi domin ya dinga isar mishi da saƙo a ƙanƙanin lokaci, kuma mutane su dinga kallon bidiyoyinsa yanda ya kamata. Haka zalika ga waɗanda kuma ba su da YouTube channel ɗin, ku sani cewa domin mu buɗe muku sabon YouTube channel za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni wato ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba, ina waɗanda suke wato harkar kasuwanci, wanda suke so za su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancinsu a kan YouTube channel ɗinsu? Ku sani cewa domin wato mu buɗe muku sabon YouTube channel za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin kasuwancin ku ya bunƙasa a san shi a faɗin duniya. Haka zalika ga waɗanda suke buƙata za a tallata musu hajojinsu ma a faɗin duniya, ku kanku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. So a gurguje barin koma ainihin abin da ya ajiye ni, wato ɓangaren waɗannan wato manya-manyan mutane da kuke gani kamar haka. Kuma kamar yadda nake faɗa muku, wato Allah ya jarabci wato wannan jaruma da matsanancin son wato wannan sheshin malami, kamar yadda mutane suka sani. Shin wannan malami ya dace ya soyayya da wannan jaruma ko bai dace ba? Rayuwa ce wacce za mu iya cewa a yanzu dai kowa ya riga ya san matsayin shi. Wannan jaruma kowa ya riga ya san cewa ita dai jaruma ce a masana'antar Kannywood. Haka zalika shi kuma wannan malami, malami ne wanda ake ganin kimarsa, ake ganin darajarsa, ake ganin kamalarsa wato a faɗin duniya. Shin wato wannan malami idan ya auri wannan jaruma ya rufa mata asiri ko kuwa bai rufa mata asiri ba? Shin mutane za su dinga cece kuce da shi ko kuwa ba za su dinga cece kuce da shi ba? A yanzu dai yanda mutane suka ɗauki abin, wato abin an ɗauke da zafi. Idan wannan malami ya auri wannan jaruma, tamkar wato ya ba da ƙofa ne ga mutane su ta cece kuce da shi, su ta zance da shi, a ta yamaɗiɗi da shi. Amma kuma ta wata hujjar idan ya aure ta, wato kamar ya taimaka mata ne, kuma kamar zai taimaka wa jaruman.
Kannywood, kuma za a rage wato jaruman Kannywood da yawa, kuma za a dinga auren su, kuma malamai za su shigo cikin lamarin. Sai dai kuma kamar yadda zargi a yanzu yayi yawa, idan wannan malami ya auri wannan jaruma, wato mutane za su iya cewa kamar ma akwai wata ɓoyayya alaƙa tsakanin su, wato hakan ne yasa ya aure ta. Mutane dai ba a iya musu kamar yadda kowa ya riga ya sani. So hujjoji da dalilai ku dai yanzu ku za ku yanke ya dace ya aure ta ko bai dace ya aure ta ba. Ku dai ci gaba da bibiya ta, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa, wato domin jin yanda za ta ƙare da su, kuma domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da maza.